Ce wacce su Abdullahi Abbas da wani AA Tiga suka shigar da ƙara na farko a nan jihar Kano, kotun Federal High Court, cewar a haramta mana yin zaɓe na yin local government, domin shi chairman na KANSIEC, wato hukumar yin zaɓen, dan jam'iyyar NNPP ne, dan Kwankwasiya ne. Shi kuma sakatarensa ba darakta ba ne, kuma bai kai mukamin wanda za a bashi sakatare ba kamar inda dokar ta tanada, da sauran mambobi cewa duka 'yan wannan. To ita Federal High Court ta Kano ta yi hukunci da cewa ta yarda da su, da cewa shi waɗanda aka sa su gudanar da zaɓen 'yan jam'iyya ne, saboda haka ba za su yi adalci ba, kuma ba sun saba wa dokar hukumar gudanar da zaɓe ta jihar Kano. Mu kuma muka ɗaukaka ƙara, muka ce a'a, abin ita da hukuma ita kotun jihar Federal High Court ta jihar Kano ta yi, wato ba ta ma da hurumin yi, domin maganar local government, zaɓen yin local government magana ce ta jiha. Saboda haka State High Court ce take da power ko kuma take da hurumin da za ta haramta ko da za ta bada ayi zaɓe. Kuma kada a manta, a lokacin da ta haramta din ma, kafin ta haramta already mu mun je ƙara, mun yi ƙara a kotun jiha, wato State High Court, har ma State High Court din ta bada order, ta bada damar a yi zaɓe. Saboda haka tun farko mun faɗa zaɓen da muka yi shi, mun yi shi akan ka'ida, domin akwai kotu da ta bada dama a yi zaɓe, kuma wannan order ta zo kafin order shi Justice Amobida. So da muka je kotun appeal muka yi ƙara, muka ce abin da ita kotun Amobida, wato ta Federal High Court, ta yi bata yi daidai ba, domin ba ta da hurumi da za ta saurari abin da ya shafi zaɓen local government, kuma State High Court ce take da hurumi. Saboda haka a taƙaice ita kanta kotun ɗaukaka ƙara ta appeal ta aminta da mu da cewar ai abin da ita kotun Federal High Court ta yi ma bai cancanta ba, domin abin da ya shafi local government bai shafi federal ba. Saboda haka da INEC ce take mana zaɓe, da sai a ce Federal High Court tana da hurumi, amma tun da KANSIEC ne, wato hukumar zaɓe ta jiha, saboda haka kotuna na jiha su suke da hurumi. Saboda haka kotu ta rushe wannan hukunci na Justice Amobida na Federal High Court, ta tabbatar da ingancin zaɓen da su hukumar KANSIEC ta yi, kuma ta tabbatar da ta amshi appeal ɗinmu. Saboda haka ta ba mu hukunci. Wannan shine abin da ya faru.
To yanzu a wani hali ake ciki kenan yanzu?
Ya tabbata.
Su ma zaɓaɓɓun wanda aka zaɓa suna kan kujerunsu kenan, za su ci gaba da zama.
Shi ma ya tabbata cewa sahihancin zaɓe, an yi zaɓe sahihi, kuma waɗanda aka zaɓa su ne cikakku sahihan, wato shugabannin ƙananan hukumomi.
To a masu sauraro za su so san cewa yanzu wannan shari'a za a iya zuwa har zuwa kotun koli wacce daga ita.
Suna da dama, suna da dama. Ai ta dama ai kowa ya sani da cewa idan kotun appeal, wato ɗaukar ƙara, ta bada hukunci, wanda bai gamsu ba zai iya tafiya kotun babban wannan kotu, wato ta kotun koli. Damar su ce su tafi, amma mu dai abin da muka sani shine ai ita dai kotu dai guda ɗaya ne. Idan aka yi maganar hurumi, abin da mutane suka fahimta su sani, wato daga lokacin da kotu ta yi hukunci, komai kyansa, in dai ba ta da hurumi, to in an yi gaba za a rusa shi. Wannan mun sha faɗa, mun yi su daban-daban har a shari'un da muka yi na maganar masarauta, mun sha faɗa cewa Federal High Court ba ta da hurumi. Wannan magana ce ta gwamnatin jihar Kano, wannan magana ce ta al'ummar jihar Kano, ba magana ce ta federal ba. Ai daga sunan ma za ka ga in an ce Federal High Court, wato ana magana kotun tarayya. To abin da ya shafi jiha kuma bai kamata kotun tarayya ta ringa shiga ba, mun sha faɗa. Saboda haka yau ma mun sake samun wannan nasarar da cewa duk abin da ya shafi wato hukuma a hukumance ya shafi wato jiha, ai shi yasa aka ba ma kowanne jiha da ya masu yi nasu kotuna. Muna taya jama'ar Kano murna, muna taya dukkan shugabannin local government da al'umma gaba ɗaya murna da cewar a wannan hukuncin Allah da ya tabbata, ko ina za su je za a tabbatar da cewar wato Federal High Court, wato kotun tarayya, ba ta da hurumi da za ta saurari wato zaɓen da abin da ya shafi zaɓe na ƙananan hukumomi.